Sai karatun mu sai ran Asabar insha Allah, insha Allah. Wa sama'il hiwar, da jin tattaunawar sahabbai, wata sa'ul min al-muftin minhum, da yin tambaya daga mai fatawa daga cikin su, wato wanda yake ba da fatawa, wal mustaftin, da masu neman fatawas. Wa muraja'atuhum al-layla wan nahar, da muraja'a sahabban dare da rana. Kullu zalika, duk wannan, mimma yusahilu al-wusul ila al-bughya, wannan yana sauƙaƙa saduwa zuwa abin da ake nema, fi aqrabi waqtin, a cikin mafi ƙarancin lokaci. Wa fitratimus salima, da kuma kaifin kwakwalwarsu kubutacciya, wa zaka'uhum arabi, da wato da zaka'insu, ƙarfin haddasu ta larabci, wa fasahatuhum, da kuma fasaharsu, wa zalaqatuhum, da kuma zalaqarsu, agnahum an tilka al'ulum, wannan sai zama ya wadatar da su a bisa wannan ilmai, allati naqaltaha min kutubi kashf al-asrar, wadda ka ciro ta daga kashf al-asrar li Alauddin da na Alauddin. An gane ko? Wa qawaidul adilla lisam'ani, da qawaidul adilla na Sam'ani, wa gairihi ma, da wani wayannan, li'annahuma kulluha wasilatu tilka maqasid sharifa, domin wayannan duka maganar cewa mujtahidi sai ya zama kaza, sai ya zama kaza, sannan ya zama mujtahidi, to ai wannan wata wasila ce dan akai wato maqasidi maɗaukaki na shari'a musulunci. To wanda kai ga manzo Allah, ai an masa dayi, an nade masa wannan lokacin baki ɗaya, sai ga Allah ya bashi duk wayannan abun baki ɗaya. Saboda me? Saboda albarkar ido bi da suka yi da annabi. To wal mutaqaddimuna, su magabata, min sahaba, daga sahabbai khususan gaba ɗayan, wato a keɓance, istagnau anha, sun wadatu gabaran wannan hanyoyin ijtihadin. Fadawa lahum sallallahu alaihi wasallam zalika al-mafaza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nade musu wannan dajin, ya zamanto kai tsaye an ɗauke su daga daji an shigo da su cikin gari. Ayyuhar rajul, ya kai wannan mutum, aina anta mimma rawahu al-Bukhari, ina kamar abin da Bukhari ya rawaito, lamba ta 2047, daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin wani hadisi da yake zantarwa, annabi ce innahu, sha'anin da lamarin, lan yabsuda ahadun sawbahu hatta qadiya maqalati hazihi, ba wanda zai shimfida tufafinsa a nan har na gama magana ta, sun mai jima'u ilaihi saboda sannan ya tattaro tufafinsa zuwa gare shi, illa wa ama aqulu, face ya haddace abin da nake faɗa. Sai ce fa basattu namiratan alayya, sai na shimfida wani mayafi na da yake a kaina, hatta iza qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqalatahu, har yayin da manzon Allah sallallahu alaihi ya gama maganarsa, jama'atuha ila sadari, sai na tattaro wannan mayafi zuwa kirjina. Abu Hurairah ya ce fa ma nasitu min maqalati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilka min shay, ban kiyaye, ban manta komai ba daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan ranar. Wani zalika, to dan haka ne ruwiya anhu aksar al-ahadis, aka rawaito hadisai da yawa da gurinsa, hatta ruwiya minhu 5000 hadisin, har sai da aka rawaito hadisi 5374 hadisan, 5374. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya faɗa fi ma zakaru Zahabi, a cikin abin da Zahabi ya faɗa a cikin Siyar, juz'i na 2, shafin 599, ya ce Abu Hurairata a hafazu marra wal hadisa fi dahrihi, sayyidina Abu Huraira shine mafi haddar wanda ya rawaito hadisi a zamaninsa. Wa qala Ibn Dihya, Ibn Dihya ya faɗa a cikin al-Ayatul Bayyinat, shafi na 233, ya ce wa minha, yana daga cikin ta, anna Allah jalla wa ala, cewa Allah madaukakin sarki, kasahu sallallahu alaihi wasallam min nuril jalali kullatal mahabbati wal jamali. Allah a cikin hasken nan na jalala sai ya sa wa manzon Allah kayan asin da asin na mahabba da kayan asin da asin na jamala. Fakana, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, ma nazara ilayhi ahadun min muwahhidina, ba wanda zai iya kallon manzon Allah in dai daga cikin masu kadaita Allah ne, illa aflaha kullul falahi, fati ya samu babban rabo, wato babban rabo gaba ɗayansa. Wa zahara alayhi nurul haqiqati wala, sannan sai hasken haƙiƙa ya bayyana gare shi, ya kuma haskaka gare shi. Sannan wa akhadhat anhu ba'd al-jahl daqaiq, wa ukhidhat anhu ba'd al-jahli daqaiqul ulum, sannan za a karɓi siraran ilimai a gare shi bayan da bai sani ba. Wa sara khalifatan, sai ya zamanto halifa, aw amiran, ko jagora, fi ɗaya lisanin amr wan nahy al-ma'lum, a cikin wannan hula ta umarni da hani wanda yake sananne. Wa baqiya inda na zikiru sahabatu wa khulafa'ir rashidin, to abin da yawan za a gare mu shine ambatan sahabbai da halifofi nagartattu, bi sababi ru'yatihim lahu, saboda sababin ganin da suka yi wa manzon Allah, wa subatihim iyyahu ila yawmiddin, da Da kuma abokantakar manzo Allah har zuwa ranar kiyama. Walam yakul lahum zikrun qabla zalika illa lishtigal bi tijara. A wancan lokacin kuwa ba a san su ba. Yanzu ba dan manzo Allah ba, ai da ba mu san sayyidina Abubakar ba. Domin a wannan lokacin sayyidina Abubakar dan kasuwa ne, kuma akwai yan kasuwa irinsa da yawa. Amma saboda manzo Allah yau sai zamanto babu ran da za a wa rana ta fito ta faɗi ba ce Abubakar Siddiq ba. Duna khilafatin, ba tare da halifanci ba, aw imaratun ko jagoranci. Fa ala zikruhum bi sababihi, sai ambatan wa'annan sahabbai ya ɗaukaka saboda manzon Allah. Wa bi sababi ru'yatihi ru'usul manabir. An gane ko? Wa bi sababi ru'yatihi ru'usul manabir, sai zamanto wato ambatan su saboda ganin manzon Allah da suka yi ya shahara har akan mumbari ana ambatan sayyidina Abubakar. Ko kullum ma zan cewa wa radiyallahu an sahabatul kiram ko an khulafa'ir rashidin Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Ali. An gane ko? Wa asbahat bi sababi subati takhdumuhum jami'ul aqlam wal makhabir. Saboda abokantakar manzon Allah sai zamanto gaba ɗayan alƙaluma da gaba ɗayan tawadu suna yi musu hidima. Ko kullum yanzu ko iya ƙasar nan ta ce daga shekara 10 zuwa yau sau nawa aka rubuta sunan sayyidina Abubakar? Ba mai iyawa. Iya ƙasar mu kadai ba mai iyawa. To sau nawa aka rubuta sunan sayyidina Umaru? Sau nawa aka sunan sayyidina Usmanu? Sunan Sayyidina Aliyu? Sau nawa aka rubuta su? Wa umirna, sannan ma ka umarce mu bil istighfari lahum, mu nema musu gafara, bi sababi sabqihim lil imani, saboda sun rigaye mu ga imani. To wannan yana nuna mana ƙarfin haddar da Allah ya bawa wanda suka zama tare da manzon Allah. Walam yab'ud min zikr zakai wahshin wa bidlati, ai ban mu gushe ba mu jima ba a matsalar da ta wuce a baya mun yi bayanin wato ƙarfin hadda ta Wahshi da kuma fidinarsa, ƙwarin kwakwalwarsa, wa rawiyatihi fil mas'alatil madiya fi ma rawahu al-Bukhari, a cikin abin da Bukhari ya rawaito hadisi na 472. Wa fihi, a cikin wannan ruwaya, fa qala Wahshi li Ubaydillah bin Adi bin Khiyar, Wahshi ya faɗa ga Ubaydillah dan Adi dan Khiyar ya ce inni la a'lamu, ni dai na san ko ba ana tambayar sa ba cewa wato ina tambaya ya san shi, an gane shi ba wannan wato Ubaydillah dan Adi dan Khiyar din, ana ji ko? Yanzu ba shi sai ke cewa inni la a'lamu, ni na sani, anna Adiyya bin al-Khiyar, cewa Adiyu dan Khiyar tazawwaja imra'atan, ya auri wata mata, yuqalu laha Ummu Qattal bint Abil Is, ana kiranta wannan suna Ummu Qattal bint Abil Is. Yanzu mu ne har ma ba shi ya girma ya kai wannan matsayin, ai sunan babu ta saka manta shi. To shi zai ce na san ba wato shi babanka Adiyu dan Khiyar ya auri wata mata, ana ji ko? Fa waladat lahu gulaman, sai ta haifa masa yaro bi Makkata, a Makka. Fa kuntu astardi'u lahu, ni ina zuwa ina neman masa mai shayarwa. Fa hamaltu zalikal gulam, sai na ɗauki wannan yaro wata rana ma ummi, ina tare da babarsa. Fa nawaltuha iyyahu, sai na bawa mahaifiyar dan. Sai ce fa ka anni nazartu ila qadamaika, kamar ƙafafuwan naka da na gani kamar su ne ƙafafuwan wannan yaron da na ɗauka. Ka duba ba shekara nawa. To wannan yana nuna mana ƙarfin haddasa sahabban manzon Allah. Wanda za ka kala Hafiz, wannan ne ma yasa Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, sai ce qawluhu fi riwayatil babi faka anni nazartu ila qadamaika, da ya ce kamar na yi duba zuwa kafafuwanka, ya'ani annahu shabbaha qadamaihi bi qadamil gulam allazi hamalahu fa kana huwa huwa. Sai ce ina kamanta kafar da ya ɗauka ta wannan yaro ina jinjiri, yau ma ya za a gane kafar yaro da kafar babba, amma shi sai ya gane saboda tsabar ƙwarin hadda, an gane ko, da kuma zaka'i mufarridi, sai kawai ya gane ce kafar yaron nan kamar kafar nan ce. Ibn Hajar ce fa kana huwa huwa, sai zaman to shi din ne. Wa bainar ru'yataini, tsakanin wancan gani da ya masa yana yaro, qaribun min 50 sana, ya kai shekara 50. Fadalla zalika ala zaka'in mufri'in, wannan sai nuna cewa lalle akwai ƙwarin hadda wanda yake mai zarci hankali, wa ma'rifatin tammatin bil qiyafa, da kuma sani cikakke da kafa. Kasan shi kafa shine kamar ka ce ko NDA da ake cewa yanzu. Shi NDA ba shine abin da ake bincike a gane dan wani dan wani ba ne? Oh, DLA ko DNA shi ne ake gane wannan dan wannan ne. To su a da a can lokacin kafa ne su. Kafa din da an haifi yaro ana tunanin wannan dan wani kawai za a kira kafa, da ya zo ya kalli kafar yaron, ya kalli kafar uban, sai ce wannan ɗansa ne. Eh, to wannan kaga shi yanzu ba gashi ba, shi ma kafan ne ai. Shi wannan bawan Allah wa sai to lalle kafar da na gani Irin wannan kafar, ina san wannan ita ce kafas. Kaga shekara 50 kuwa, ai kaga wannan kafantan nasa ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. To wa misluhu kathirun, irin wannan abin da yawa ne fi ma wa qala sa'ir sahaba, a cikin irin abin da ya faru ga sauran sahabbai, ka Abdullahi ibn Abbas, kamar Abdullahi ibn Abbas alladhi summiya al-bahr wal habar, wanda aka kira shi da kogi da kuma malam, wa gairuhu radiyallahu anhu, da wasu wannan Allah ya kare da gare su, wa gairi kenan ko Allah ya jira su. Wa in rajana ila Muawiyah bin Abi Sufyan, to yanzu idan mun dawo zuwa sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, nudriku, za mu gane annahu balaga martabata al-ijtihad, babu shakka ya kai matsayin mujtahidi. Wa in lam yablugh ila dhurwat sanamihi, ko da bai kai wato tsororuwar tozan ijtihadi ba, fa inna lahu hazzan fi, babu shakka yana da rabo a cikin sa. An gane? Wala zalika, dan haka ne ma addahu Ibnu Hazmin fil mutawassidin, Ibnu Hazmin ya irga shi a cikin mutawassidai, ma'ana yan tsaka-tsaki a cikin min fuqaha sahaba, daga cikin fakiyan sahabbai. Kama sataqifu ala kalami ba da qalilin insha Allah, kamar da sannan za mu zama mun tsaya akan manzansa bayan abu dan kadan Allah ya yarda. To fa in kana allazina amanu min qaumi Musa, ay min qaumi Fir'auna, ko idan wayanda suka imani daga mutanen Fir'auna amama Musa alaihi salam, a gaban Annabi Musa alaihi salam, yaftahu Allahu qulubahum bil ilmi ladunni, Allah yana buɗe kirazansu da ilimi ladunni. An gane ko? Fi da ƙa'iƙa a cikin sakoki sakan sakan ɗan lokaci kaɗan. Wa ya tafawwahu bima la yu'lamu illa bi wahyi, a ji sun furta magana abin da ba za a iya sani ba sai ta hanyar wahayi. To fa ma zannuka, ana ji ko? Eh, wanda shine faɗin so qalum da suka ce lan nusirka alama ja'ana min albayyinati wallazi fadarana. Suka ce lan nusirka, ba za mu zaɓe ka ba, alama ja'ana, amsa abin da ya zo mana, min albayyinati, daga wato shari'a ko kuma ita wannan shaida da ka zo da ita, wallazi fadarana, mun rantse da wanda ya halicce mu. Faqdi ma anta, wannan wasu ke gayawa Fir'auna, suka ce faqdi ma anta qadir, duk abin da zaka je kai, inna ma taqdi hazihi alhayatid dunya, ai wannan rayuwar duniya karewa za ta yi. Yanzu kaga su kafiri su ne masu shafa wa ita duniya kawai na mutuwa na haya ko ba zancen wani wato ma ya illa da duniya ko ita duniya, kamar irin abin da kafaran ba suke faɗa kenan, ita ba zancen a ce wani za kawai rayuwa ce da mutuwa shikenan, ba wata magana. Amma suka ce inna ma taqdi hazihi alhayat, to ita rayuwar duniyan gaba ɗaya karewa za ta yi. Suka ce inna amanna bi rabbina, mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khadayana. Wannan lamun aqiba ne, ƙarshen lamarin Allah zai gafarta mana zunubanmu. Ba wai mun imani dan ya gafarta mana zunubanmu ba, a ba haka ba, haka ba ne ba. Yau lamun aqiba ce, zai gafarta mana zunubanmu, wa ma akratana alaihi min asiri, da abin da ka tilasta mana na yin tsafi. Wallahu khairun wa abqa, Ubangiji shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Wannan fa duka su suke faɗa, ba annan Musa ne ke faɗa ba. Kaga wannan ai ilimin ladunni Allah ya kimsa musu. To a nan wajen wasu malaman sun ce har ƙarshen wannan jawabi duk su suka faɗa, amma wasu malaman sun ce a nan Allah ne faɗa. Yace innahu, sha'anin da lamarin, man ya'ti rabbahu mujriman, wanda ya zake wa ubangijinsa yana mai azzalimi, ma'ana mai zunubai, fa inna lahu jahannama, to jahannama ta tabbata gare shi, la ya mutu fiha wa la Yahya, ba zai mutu a cikinta ba kuma ba zai rayu ba a cikinta. Kaga wato rayuwa kenan bainal hayati wal mauti. To wasu malaman suka ce duk wannan bayanin mutanen Fir'auna ne suke ba da labarin lahira. Wa man ya'ti mu'minan, wanda kuma ya zake Ubangiji na mu'mini, kad amila salihat, wanda ya aiki na gargari, fa ulaika lahum ad-darajatul ula, wannan suna da darajoji wanda suke madauka sun tabbata gare su. Me darajojin? Jannatu adnin, su ne aljanna zama. In ka ce jannatu adnin, aljanna zama. Ka an ce aljanna a larabci gona kenan. To dan kada wani ya ɗauka an ce jannatu aljanna za a shiga, mutum ya ɗauka to gona ce za a je, to guri nawa zai je yi huda ya zuba kaya, duk ba wannan ba ne. Jannatu adnin a aljanna zama ce kawai, da an shiga zama ne kawai, ba wani abu, ba aikin komai. Allah ya kai mu. Yawwa, nan za a huta, amma ɗin nan gidan ba gidan hutu ba ne ba. Yawwa, gida ne na inzi'aji da al'amura kala kala, amma cikin aljanna to nan ne gurin zama. Shi kuma dama aljanna an ce idan mutum ya shige ta, wato ba sai an ce ma ga gidanka ba. An ce ɗan aljanna ya fi gane gidansa na aljanna idan a nan duniya ya je unguwa ya dawo. Yanzu wanda ya daga unguwa zai ce na gidansa? To a ɗan aljanna da ya shiga ba mala'iku za su kai gaba, kowa ya san gidansa.
Kurun sai kowa ya tafi, shikenan magana da wurga ta wuce. Ai wannan rake da za a yi maka an rako ka ne zuwa bakin aljanna, amma da ka shiga sai kowa ya shiga gidansa kawai, kowa ya sani. Eh, ba mabudi. Bari a ce ga mukullai sun bata maka aljihu ko duk ba wannan. Kai da ka je, wato abin a jere a haɗe yake, kai ɗin kai ne mukullin gidan. Da ka shiga kawai shikenan sun shiga. Shi da Allah ce jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramau suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawo a cikinta. Wa zalika jaza'u man tazakka, wannan shine sakamakon wanda ya tsarkake zuciya tsakaninsa da Allah. Wasu malaman sun ce wannan duk zancen mutanen annabi, wato mutanen Fir'auna ne, wanda suke bawa Fir'auna labarin cewa su sun bi manzon Allah, sun ba Annabi Musa, sun magana ta riga ta wuce. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, daga innahu man yati rabbuhu mujriman, wannan kuma duk zancen Allah ne. Akan wannan tafsir Jalalaini, an gane ko Imam Suyudi, wato na shi wato Jalalaini ko Jalaluddin Suyudi da Mahalli, to a nan suka tsaya. Amma wasu malaman suka ce a duk wannan zancen daga ilhamar da Allah ya kimsa wa mutanen Annabi Musa, wato mutanen Fir'auna da suka yi imani. Ma'ana jama'a, nan abin da ake so a nuna, suna yin imani da Annabi Musa sai Allah ya kimsa musu wannan abu. To yaya kuma me ya zaton ka ga wanda ya yi imani da Annabi Muhammadu, ya zauna a gaban Annabi Muhammadu? Kaga Allah ya kimsa musu abubuwa kenan. Kama haka Allah fil Qur'an, irin yadda Allah ya kanto a Qur'ani, fama zannuka biman safana baina yadayil Mustafa. Me ya zaton ga wanda ya zo idul qusu ko a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi hadarati, a halarar manzon Allah, salasa sinina, shekara 3. Wannan safana kamata ya zama safana, ba safana din ba, ala wazan fa'ala ba ala wazan fa'ala ba, an gane? To wa min dalili, yana cikin dalili ala anna Muawiyata balaga martabata shahadi, cewa sai na Muawiya ya kai matsayin mujtahidi, huwa ijazatu mujtahidin akhar lahu, shine yadda wani mujtahidin ya zama ya masa ijaza. Ai dama kaga kamar yadda Maliku ya ijaza ga Imam Shafi'i ko kazan Shafi'i yana dan saurayi bai kai shekara 20 ba, ya zo gaban Imam Malik. Maliku bayan ya jarraba shi, ya duba abubuwa, ya tabbatar, sai ce da shi: "Abti ya gulam, je ka dinga ba da fatawa, kai ma na sallame ka ko." Wa huwa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, shi ne Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya yarda shi. Fa innahu ajazahu, domin Sayyidina Umar yayi wa sayyidina Muawiya ijaza, haisu radiyahu amiran, ta yadda ya yarda da shi yana amiran ala Sham, sarkin Sham, ayyama khilafatihi ya qadi wa yufti. Sayyidina Muawiya a wannan lokacin yana alƙalanci, yana kuma ba da fatawa. Wa haka za kullu amilin li khalifatin, haka nan dukkan wani mai aiki ko kuma jagora ko wani gwamna na wani halifa, inna ma yuwallihi li yakfi al khalifata ma'unatu zalika, yana sa shi a wannan gwamnatin ne dan ya isawwa shi jagoran gaba ɗaya wannan wahalhalun. To mun ce Sayyidina Umar ya yi ijaza ga Muawiya. To amma Sayyidina Umar haka kawai yake sa mutane? Shine wa ma adraka ma Umaru, waye sanar da kai ya Umar yake? Ikhtibaruhu lil umara'i, kafin ya ce yau kai amir ne sai ya jarraba ka. Wa shiddatuhu, da tsanantawarsa, wa ya qasatuhu ala ummalihi, da watsakewarsa afsa ummal nasa. Ma'ana duk wanda zai masa aiki to a watsake ki, da ya ga an samu matsala ihim ba zai bari ba. Wa mu'akhazatuhu lahum bil qalil wal kaseer, da yake musu mu'akhaza da abu kaɗan da abu mai yawa. Ba dan mun karanta labarin wannan sahabin ma mai dabarun nan, mai dabara ba, ya sunansa ma? Mugira dan Shuba. Ai kun san nan mun gaya muku mutum ne wanda yake mai dabara cikin sahabbai. Eh, shine wai a can garin da aka wakilta shi a zamanin Sayyidina Umar, yana can sai kawai wani bai Yahudi wai ya zo, tunda ya san Sayyidina Umar mutum ne mai bincike a cikin sahabbai. In dai an wakilta ka akan wani abu sai an bincike ka, in an same ka da rashin almandana ko ya take, to shikenan kawai sai a cire ka. Sai bai Yahudi ya kawo ƙarasa sun Sayyidina Umar. Ya aka ce a kuɗi ya bani riyal, wato dirhami 1000, shine kuma kada lokaci ya ƙure bari in kawo wa kai, tunda kai ne jagoran, kaga ga kuɗin sa dai ka samu matsala. Mugira an shigo ya zo, sai na wani ce a Mugira ina kuɗi? Ce ai na gama kawowa. Ya ce a ga ba Yahude fa ya ce akwai dubunsa da ka bashi ajiya, dubunka da ka bashi ajiya, dirhami 1000. Yana kallon sa sai gane da sisa ce.
Sai ce eh, a manta ne amirul mu'minin, ai kuɗin ma ba dubu dubu ba ne, riyal 2000, a dirhami 2000 ne na bashi ajiya ganinka. Yawwa, sai ce to saboda haka yanzu abin da za a yi, ni ina ganin ma ba matsala, ka karɓi dirhami 2000 sai haɗa da wancan kuɗin baki ɗaya. Sai ce a wallahi a dakatar da shi, wallahi ko naira ɗaya ba mun ba. Yace a kai da kawo za ka yi ƙarya. Eh, to kaga yadda ake wa mutum. Eh, ta irin wannan za mu ga irin su alƙali Shuraihu suna samun hanyoyi da yawa. Eh, irin dabarun Shuraihu, ka san shi ma a cikin alƙalai an faɗi tarihinsa a zamaninsa ba a samu alƙali mai dabara irinsa ba. Shuraihu ba, alƙalin Shuraihu, ai duk mutumin da aka ce an cuce shi a wannan lokacin, da ya je wajen alƙalin Shuraihu za a warware matsala baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah ya ɗauki kuɗinsa mai yawa ya ba abokinsa, ba a yi takarda ba a yi komai ba, yadda ya ce kawai ba komai, ran da Allah ya sa ka zo ka dawo daga tafiya ka ba ni kuɗi na. Ije ya dawo daga tafiya, yana dawo ce ina kuɗi? Yace a wani kuɗi? Yace ka tuna alƙawarin da muka yi, nace a ka takarda, kace nace ba na buƙatar, na yi imani na ban ma na san ba za ka cutar da ni ba. Sai ce a ai shi na san ba za a yi haka ba. To sai Allah ya taimaka masa, ba su ja in ja da yawa ba, sai ta gurin alƙali Shuraihu a lan firadi. Ije gida ya samu alƙali Shuraihu, ya aka maka Allah, na zo kawo wata ƙara da neman fatawa da kuma neman mafita. Kaji kaji wani abokina ne, amini na ne, na ba shi kuɗi ga yadda aka ga yadda aka, amma ya zo ya ce san ba haka ba. Sai ce to ka gaya masa za ka zo guri na? Sai ce a ban gaya masa ba. Sai ce to ka kyauta, ƙyale shi, ba ni yan kwanaki kawai. Shuraihu bayan yan kwana biyu sai ya tashi sai ya tafi gurin wannan bawan Allah, tunda ya san shi. Yana zuwa ya same shi, ce to wane gurin ka zo da ba akwai wani abu da ya kano ce aka maka Allah, ai da ka sai in zo, sai in zo. Ce a ai tunda ni nake da buƙata a ni zan zo. Sai ce to Allah ka san mu alƙalai dukiyar mutane tana zuwa hannunmu da yawa, mu kuma idan muka ajiye sai a iya samun matsala. To shi ta nake neman tunda kai ɗan kasuwa ne ka iya harkar kasuwanci, to akwai dukiya mai yawa wadda ta magada ce muke son a dinga juya ta saboda kar zakka ta dinga cinyewa. Aka ninka masa kuɗi ninkin ba ninkin ɗin wancan kuɗin. Saboda haka so nake yi a idan an gama sai mu zo yi magana da kai. Sai to ai ba komai, wannan ba matsala, Allah ya da ba za a samu matsala ba. Shikenan ya rabu da shi sai ya dawo, bai ce komai ba, a ce komai ba. Sai wannan ban Allah sai ya dawo zai same shi, sai ce ka je ka same shi ka ce ba kuɗinka zai baka. Yace akar maka Allah wallahi na yi na yi ya bani bai bani ba. Yace ba ruwanka, yanzu ka ce zai baka, in ya ce ba zai baka ka ce za ka kashi ƙara guri na. Shikenan yana zuwa ya ce malam bani kuɗi. Yace da Allah ni fa bana son. Yace wallahi ko ka bani kuɗin nan ko in tafi wajen alƙali shari'a in kai masa ƙara. Ya juya shi kai zo kai baka san wasa ba, kai baka san ana yin ana abin nan da wasa ba, kai shikenan sai abin ya tsallake, kai ba ka gane al'amara. Shikenan ko ya bashi kuɗin sa. To bayan ya bashi kuɗin sa kuwa sai ya ga shirai kwana biyu alƙali bai zo ba, sai je kai sai je raraka. Ce ranka zai na ga abin nan shiru. Yace a dama ya gama. Yace a dama abin da ya faru wannan abin da kai shine ne sa ka baka wannan abu. Eh, saboda haka a zanga jin tsoron Allah. Kai wato ka zo zaka yi handama, bari ka ba da wancan kuɗin kaɗan, ga kuɗi mai yawa zai zo. Eh, to ba wani abu. To haka ake buƙata. Shi sa za mu ji a cikin mai lawali ana ji ko? Da ya tashi bayan ya ce ahlul qada'i adlun zakarun, sai ce fadinun, sai an sami mai kaifin fahimta. Amma dole dole ba zai alƙalanci ba, amma dole sai an sami mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai kaifin fahimta. Shuraihu an taɓa kawo masa ta ƙara, aka irin wannan da wani mutum ya ce ai ya karɓi dukiyarsa a bakin wata bishiya, bishiyar gata a guri kaza. Ya zo gaban alƙali sai ce to kai da ake aka ka ƙara, ka san kuɗin? Ce wallahi ban san wannan kuɗin ba. A wace bishiya ce? Ce ni ban san ba wata bishiyar da na sani ba, ai wannan abin da ne ba kwata kwata. Sai ce to ba komai. Sai ya kira shi, sai ce to kai a zan yi hukunci in ce ka tafi ka je wajen bishiyar, ka je ka tsaya ka yi tunani, za ta iya yiwa ba wanda kake tunani ba ne ka ba kuɗin, ta yi wanne daban. Shikenan bayan an yi wannan abun, ashe sun yi da alƙalin shi kai ya dawo. Shi can sai kalle shi ya matsu ya damu, gashi ya daɗe a zaune, shi kuma wannan bai dawo ba. Sai kalle shi, wai ina yake ne? Ai bai dawo baran kai daɗe. Can ana nan an matsa, Bai dawo ba, bai dawo ba. Da yayin wannan alƙalancin sai juya. Yaya, ai yanzu bai dawo ba. Sai ce, ah, wai gurin bishiyar nisa ne da shi ne? Sai ce, ah, ranka ne bishiyar faga ta a nan nan da an kewaya baya baya. Ce, ah, yanzu ce aka ce ai baka ma san bishiyar ba baki ɗaya. Gaba ɗaya ce aka ce baka san bishiyar ba. Zo da ka fito da kuɗin sa ka bashi. To haka lamarin dole sai an sami wanda yake ma'abucin ƙwarin tunani tukunna, sannan zai zamanto shine jagora. Yawwa, amma ba a san a samu dolo wanda za a zo a yi hankalinsa kawai shikenan ya zamanto shine jagora. Fa hal yatasawwaru an yuwalli Umaru iqliman? Yanzu zai yiwu sai da na Umaru ya wato ya bawa wato kasham kamar garin Sham, wa hiya a'zamu aqalimul khilafa fi ahadi tilka mudda, wanda a wannan lokacin babu wani gari mafi girman halifanci irinsa. Zai iya yiwuwa isanya wani amilan, wani ma'aikaci, laisa bi ahlin wala kufin, ba ahali ba, sannan ba wanda ya dace ba, wala balaga rutubata man yastahidu fi dini, bai kai matsayin wanda zai taji a cikin addini ba. Wala na fil fiqh maliki shurudun, sannan mu a mazhabin malikiya muna da sharuɗa ma a cikin nasabul qadi, ajiye alƙali. Qala Khalil, Khalil ya faɗa cikin mursal yake cewa babun babi kenan ahlul qada'i adlun. Eh, mai lawali karatun Musa hali ko wata rana zan muna karatu zan malamin sanda, Allah ya marrama, sai wani je su irin mursa ɗin nan na yan kasuwa. Kaza akwai asalin Mursal Khalil, an gane? Akwai kuma wanda za ga an masa dan ƙare-ƙare, misali kamar wannan babun, shi mai lawali duk babun duniya abin da za ga ya ce babun, sai ka dan cin karatu, an gane? Amma wannan na zamani sai ka ce babun fil qada'i wal khilafati, babun fil kaza fil kaza. In an ce fil kaza to ba lawali ba ne shi lawali, babun haka zai ce kawai, taqdiruhu haza babu, shikenan sai a shiga karatu. To mai lawali abin da ya faɗa a cikin sa ya ce babun ahlul qada'i adlun. Eh, wanda ɗaya daga cikin wani, ba na ce abokina ba, tare muka a nan na zo na same shi wajen malamin sai ana kiransa Malam Zangi, Allah kara masa lafiya. To shine wata rana ya je siyo irin wannan littafin, an gane? Ya siyo irin wannan littafi, ya zo sai ya ce babun fi kaza. Ya ce wannan menene? Malami ya ce menene wannan? Aka ce ai lau ce mursa ne. Ce ai ga littafi kawai ka so littafi ka zo ka ta kara kara a ciki, ba mu san wannan karatun ba mu. Eh, to haka malaman suke. Saboda ahlul qada'i adlun, wanda za su yi alƙalanci adali, zakarun namiji, faɗin mai kaifin hankali, mujtahidun, irin Imam Malik. Yanzu duk malaman duk alƙalai irin su Imam Malik ake a samu, ko Shafi'i ko Ahmad dan Hanbali ko Abu Hanifa. Sai ce in wujida, in an same shi, wa illa in ku ba a sami mujtahidi kamar dan Maliku ba, to fa amsalu muqallidin. Ma dan Jummai ce mana to a samu kamar dan Qasim. In ba samu dan Imam Malik ba, to a samu kamar dan Qasim. Eh, wanda ya dace mas'ala 40,000 daga Imam Malik. Yawwa, wazida lil Imam al-Azami Qurashi. To an ƙara kuma ya zamanto ba Quraishi jagora, wanda zai zamanto ba Quraishi. To wa qala Bashar, Bashar ya faɗa a cikin sharhin waƙar da yi, in ka duba waƙar Bashar Misbah Saliki, sai kamar muktasadin ma aka waƙi, an gane? Yana cewa ahlul qada adlun wa illam yujadi mujtahidun fa amsal muqalladi wa zakarun zu fitratin wa yusab nadhatun hilmun ginan ilmun nasab. Ita ahlul qada'i adlun, ma abota alƙalanci a samu adali, wa in lam yujadin ba sami mujtahidin mujtahidi ba, ma'ana wa in lam yujad mujtahidun, in ba samu mujtahidi ba, fa amsal muqalladi, sai a samu wanda yake muqalladi, shine kamar dan Kasan da aka faɗa. Wa zakarin a samu namiji, ka samu alƙali ya mace, amma yanzu akwai alƙalai mata ko? Okay, chief judge ma to tamu ma to, amma da yake ba ta addinin musulunci bace ko? Yawwa, ai ka san yawwa, to ta addinin musulunci dai ba mace. Zufi da nacin ma'abocin kaifin ƙwaƙwalwa, wa yustahabbu nazahatun, ana son an so a cikin abin da zai zama alƙali a samu nazaha, tsarki, ma'ana ba ruwansa da kwaɗayin abubuwa da sauransu. Hilmun, juriya, an gane, mutum ne mai haƙuri, ginan sannan mai wadata ta zuci, ba wai sai ya zama ɗan tata ko aligwata ba, an gane ko? A'a, wadata zuci. Yawwa, ya zaman to ina da wadata zuci, ba za a gan shi ya tafi wajen wani nema ba ko yayi wani abu makamancin haka. Ilmun, sannan ya zaman to malami, ya san hukunci, irin yadda dan Kasim ai wato Ibn Arabi al-Maliki Wani lokacin yana karatu, ya ba da karatu sannan ya tafi alƙalanci. Amma daga baya an cire shi daga alƙalanci, an ce saboda zafinsa. Kuma ba shakka duk wanda ya karanta littafansa ya san mai zafi ne. Ibn Arabi ba malamin alƙaliyar, eh, yana karatu ga jakinsa, ai dokinsa a je jira yake kawai a gama karatu ya tashi ya hau ya tafi alƙalanci. Amma daga baya an sauke shi. Nasab sai nasaba ya zama to dan dangi ne, ka ce alƙali ne